Kafin a zo kan maganan ofis ɗina da gidana aka fara, wanda yake suna cikin enclosure guda, gidaje guda 10, da 'ya'yana da kowa duk muna nan a wuri ɗaya. Aka zo aka ce za a ƙara gidan gwamnati saboda akwai buƙatar haka. Ni da kaina na nemi in ga wanda suka kamata. Cewa suka yi shi mai girma gwamna ya ce kar a ƙara yin komai kan wannan. In aka yi haka ba a yi adalci ba. Na ce wannan al'amari idan aka dubi irin wahalar da muka sha tun farko, ita kanta Bauchi State ɗin da aka yi creating ɗinta, Allah ne ya yi ta, amma mu ne foundation. A lokacin da ake gwagwarmayar neman Bauchi State, mafi yawan waɗanda suke ɗage da tuta suke hayaniya a yanzu ba san yadda aka yi ba.
Distinguished Sanata Salisu Ibrahim Matori, tsohon sanata ne kai a jihar Bauchi ta tarayyar Najeriya. Ga wani takarda da gwamnatin jihar Bauchi ta tura maka na neman karɓar gurin da ofishinka yake, wanda ko a baya ka yi ƙorafin cewa ta karɓe maka gidaje aƙalla guda 10 wanda mallakinka ne a wannan jiha ta Bauchi, wanda kake magana cewa kamar ba da diyyar da ta kamata ba. Wani ƙarin haske za ka mana dangane da wannan batu?
To, al'amarin irin wannan sai ka dube shi ta fanni daban-daban daban-daban. Na farko dai kaga kafin a zo kan maganan ofis ɗina da gidana aka fara, gidaje na wanda yake suna cikin enclosure guda, gidaje guda 10, da 'ya'yana da kowa duk muna nan a wuri ɗaya. Aka zo aka ce za a ƙara gidan gwamnati saboda akwai buƙatar haka. Ni da kaina na tashi na nemi in ga wanda suka kamata. Na ce wannan al'amari don an taho ana ta tarnaki, an damu, ana ganin kamar ko ni zan yi raising ɗin wani issue. Amma babu abin da na yi raising illa na ce to duk abin da aka ce za a yi na jiha wanda zai taimaki al'umma, a shirye muke da mai, musamman idan aka dubi irin wahalar da muka sha tun farko. Ita kanta Bauchi State ɗin da aka yi creating ɗinta, Allah ne ya yi ta, amma mu ne foundation da aka yi har aka yi samu ƙirƙiro Bauchi State. A lokacin da ake gwagwarmayar neman Bauchi State, mafi yawan waɗanda suke ɗage da tuta suke hayaniya a yanzu ba san yadda aka yi ba. Muna tare da North East, wato Bauchi, Borno, Adamawa, Yobe na yanzu, Taraba na yanzu, duk dai haka nan. Amma sai da muka yi insisting, muka ki, muka ce ba mu yadda ba, aka ƙirƙiro Bauchi. Wahalar da muka sha da abin da muka sha Allah shi ya sani. To kuma mu zo a ce abin da muka tashi tsaye muka tabbatar da cewa Allah Ubangiji ya taimake mu akai an yi, kuma mu zo mu zama bayi a cikinta. In aka yi haka ba a yi adalci ba. Gwamnati mai ci yanzu kullum muna mata kyakkyawan addu'a da kyakkyawan fata, amma mu abin da ake mayar mana da martani akan irin wannan abin ya ɗore mana kai, mun kasa gane. Aka fara da gidaje na, aka dawo ofis ɗina, kuma daga nan mun san yadda za a je ba.
To amma sanata, da yake kana cikin masu kishin jihar Bauchin arewa maso gabas da ma arewar da Najeriya gaba ɗaya, ba ka ganin wannan ci gaba ne ya zo, la'akari da mafi yawanci idan za a irin wannan aiki na ci gaba, za ka ga musamman a karkara ne al'umma murna suke saboda za a ba su kuɗaɗen da ya ninninka na darajar gurinsu. Misali in abin 1,000 ne a ɗauki 5,000 a ba su. Shin kai ba baka diyyar da kake ganin ta kamata ba ne?
Mu da Allah Ubangiji ya sa a cikin irin waɗannan aida ba za mu ce komai ba. Amma ina so ka san wani abu guda ɗaya. Dan ka tafi za ka sayi abu na ₦1,000 a kasuwa, ka ba da ₦1,000 ɗin nan, amma abin da aka baka na ₦50, aka ce an baka. Saboda haka wannan a taƙaice ba maganan wai ko an biya compensation, ai ga takardu ba sa ƙarya, komai yana na ashirye, babu abin da aka yi shi a cikin duhu. Amma mu abin da muka ce a lokacin da zurfi magana ya yi zurfi, muka cewa ana so a nuna cewa mu ba ma kishin Bauchi. Me na faɗa? Na ce na bar wa Allah.
A waccan maganar gida kenan.
A wancan maganar gida ne.
To maganar ofis fa?
To ban sisin kwabo ɗaya ban gani ba. Sisin kwabo. A ba wani shiri illa sai za mu nutsu mu duba mai nazari mu ga abin da yake akwai. Tun da yake ƙasa ce wacce take kan doka da oda, tun da ƙasa ce wacce take daga dukkan alamu ana addu'a kullum Allah Ubangiji ya mana jagora, Allah mana nemominsa, ana wannan kullum mu ma muna cikin masu yi mata addu'a. Saboda haka in dai ba a zalunci ne tsirara ya fito ya bayyana a da takobi a hannu cewa ni ne zalunci yau, ni nake riƙe da ƙasa musamman jihar Bauchi, to.
Za mu ci gaba da roƙon Allah da kuma roƙon waɗanda Allah Ubangiji ya ɗora nauyin ƙasarmu a hannunsu su gane da cewa jiya ba su ne ba, yau kuma su ne, gobe kuma Allah san kowa ne ne.
In mun fahimce ka, yanzu kana neman ɗaukin mahukunta ko da na wajen jihar Bauchi da tarayyar Najeriya ne dangane da wannan batu? La'akari da cewa an karɓe maka gidaje 10 a baya, ka yi maganar ba baka diyyar da ta kamata ba, ga kuma batun karɓar ofis ɗinka ya zo.
Wannan da suka zo ma kai kuɗin da aka zo mana da shi ɗin, kamar an watsa mana ne wa kaji, an watsa musu abin nan. Cewa suka yi shi mai girma gwamna ya ce kar wanda ya ce wani abu kar a ƙara yin komai kan wannan. Kuma mu muna masa fatan alheri kullum. Amma kuma shi ya biya mu da irin wannan, in aka yi haka ba a yi adalci ba.
To distinguished senator, wasu sa iya cewa wannan bita da ƙullin siyasa ne, la'akari da cewa kai a jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya kake, jihar ku ta Bauchi kuma jam'iyyar adawa ce ta PDP.
A'a, kuma wannan ai ba sai an yi fashin baki ba, ba wai ko an ina gani ba ne, zahiri abin da yake akwai kenan. An fito da wani salo na a rikita, a tsoratar da wanda za a tsoratar da abin da za a yi. To mu kuma abin da za mu ji tsoro Allah ne, kuma inda mu mutanen da yake za a haɗa da mu a yi wani abu mummuna ne, to sai mu zauna cikin tsoro. Amma muna riƙe da Allah, kuma ba za mu yi kowa mummunan addu'a ba, ba za mu yi kowa, sai dai mu musu kyakkyawan addu'a wanda Allah ya bashi nauyin tafiyar da al'amura na jihar mu. Allah kuma zai kai mu, za mu wuce wannan gaba, Allah zai mayar da arzikin mu da rayuwar mu mai kyau, duk Allah zai mana wannan. Su ma waɗanda suke riƙe da shi yanzu muna roƙon Allah Ubangiji ya sa su gane cewa in an zalunci mutum baya da inda za shi sai wurin su. Saboda haka kuma haƙƙin su ne, nauyin su ne su gyara.
To, distinguished senator Matori, muna godiya. Masu kallon mu, tsohon sanata a jihar Bauchi kenan, wato Salisu Ibrahim Matori, dangane da wannan ƙorafi da kuka ji yayi na zargin gwamnatin Bauchi da ƙwace masa kadarorinsa. Yanzu haka dai muna tsaka da bibiyar gwamnatin jihar domin mu ji martaninsu dangane da wannan mataki, wanda wannan takarda da muka nuna muku akwai wannan lambar waya da ke ƙasa, tuni mun tuntuɓi mai lambar wayar, wato ESB Sabiu Shu'aibu, wanda ya ce sai dai mu tuntuɓi ma'aikatar ƙasa da safiyo ta jihar Bauchin, wanda yanzu haka muna nan muna bibiyar ta. Insha Allah sun magantu za ku ji mu da martanin nasu. A ci gaba da kasancewa da GTR Hausa. A madadin ɗan uwa abokin aiki Kallamu Galadima Dambo, ni Bashir Ahmad Gaso nake cewa a ci gaba da bibiyan mu.